Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka, muna muku fata alkhairi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. A yawmul ithnain, yau Litinin ce, 3 ga wata na 11 na Musulunci, Zulqa'ada, hijira 1447, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 20 daidai ga wata na 4, Abril, miladiya 2026. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, wannan nasiha ce da kira zuwa ga al'ummarmu ta ƙasar Nijar, waɗanda suke sana'ar gas da waɗanda suke sayar da kayayyaki na shaguna da makamantansu. Na farko, bisa ga sha'anin gas, talakawa su yi ta ƙorafi suna kai kawo gare mu matsayin mu wakilan al'umma bisa ga harkar gas da ake fuskantar wato rashin jituwa tsakaninsu da jami'an aiki. Wanda a wannan lokaci muka ga ya dace mu kai ziyara direction tasu waɗanda ke kula da harkar gas. Kuma alhamdulillahi muka zo muka yi tambayoyi, suka yi muna ƙarin bayani dangane da yadda aiki yake gudana. Abin da muka tattauna shine sun nuna mana cewa wannan doka da gwamnati ta aza ta sayar da gas bisa ga tsari, bisa ga prix wanda gwamnati ta bayar da dokokin da aka sanya a cikin wannan sha'ani na gas. An ba al'umma wata 3. Gwamnati ta ba da wata 3 na mutane su bi doka, su bi tsari yanda ya kamata, wanda dokar ba za ta buge su ba. To bayan waɗannan watannin ne guda 3, doka ta fara aiki. Duk wanda aka kama sa matsayi ne mai sana'ar gas, baya sayar da gas bisa ga tsari wanda gwamnati ta ɗora, bisa ga prix, kamar yadda gwamnati ta aza prix a harkar essence dala 100 ba tamma ɗaya kowace station. To su kuma masu sai da gas su ma ta aza musu prix. Daga prix wanda ta aza musu, bute wanda yake da 6 kilo kenan za a saida ma talakawa shi 1800, kenan 300 da dala 60. 300 da dala 60, 1800 kenan. Duk wanda ya ƙara bisa ga 300, ko da jaka 2 ka kai, to idan jami'an aiki suka kama ka, to doka za ta yi hukunci a kanka. Wannan mataki na farko kenan. Mataki na biyu, 12 kilo, shi kuma ana saishe shi 3750, 3750 kenan, 700 da dala abin nan da abin nan da rabi kenan. Awo, kenan 700 da rabi, abin nan jika 3 da rabi kenan, 700. An fahimta? To wannan shine 3750 kenan. Wanda duk ya aza bisa ga wannan 750, wanda ya ƙara ko da jika 4 ya sai da 12 kilo, ya ƙara dala 50 ko, to idan jami'an aiki suka kama shi, za a hukunta shi da hukuncin da doka ta aza. Da haka da wannan muke kira zuwa ga al'umma musulmi na faɗin Nijar gaba ɗaya, waɗanda suke harkoki na gas. Kenan mu yi ƙoƙari mu bi doka, saboda kar doka ta buge mu. Prix nan wanda gwamnati ta aza, a tsaya bisa gare shi. Abun nan da ka samu, alhamdulillahi, Allah ya sa masa albarka. Ya hi ka hau wani tsari wanda za a iya zakkuwa wajen bincike a kama ka bisa ga abin da ba daidai ba, kuma a hukunta ka, ka koma kuka kana cewa wato ba a yi maka adalci ba. Wanda kuma adalci shine an riga an sanashe ka ga yanda ƙa'idar take, in ka sayar da shi wato 360 za ka samu riba.
In ka sayar da shi 750, za ka samu riba. Ita gwamnati ko da wani lokaci ba za ta aza doka ba sai bisa ga abin da ta san lalle ta ba da wani abu na riba ga wanda zai saidawa. Saboda haka matsayin mu wakilan al'umma muke kira ga al'umma musulmi gaba ɗaya na faɗin Nijar, ba ma Tawa ba kaɗai. Duk wanda ya samu wannan bidiyo ya tura shi zuwa ga 'yan uwarsa. Doka fa tana nan tana aiki. Duk wanda aka kama sa bisa ga doka ta sai da gas, wanda ya saida bisa ga farashin da gwamnati bata ce a sayar ba, in kilo 6 na ka aza bisa ga 360, in kilo 12 na ka aza bisa ga 750, to ka tabbatar da in suka kama ka, doka za ta buge ka. Na biyu, duk wanda kuma ya taka doka, aka same shi ya taka doka wadda gwamnati ta tsara bisa ga wannan haraka ta gas, masu aikin gas suka same ka waɗanda ke biye da wannan doka, suka ce ka yi laihi, to ba kakka yi faɗa da kowa. Ana fahimta? Kenan ka bar su su gabatar da aikinsu. Bayan haka kana da damar da za ka iya zuwa ofishinsu domin ku tattauna ku ga hanyar da ya kamata a bi ta maslaha. Ana fahimta? Ko kuma ka zo ka samu shugaban masu gas, président na gas, tunda yanzu ga ma da na hito na gane shi, sai ka gan shi, kenan ka sa shi gaba ku ga hanyoyin da ya kamata a tattauna cikin maslaha ba tare da wani rikici ba. Amma ka yi laihi, doka ta buge ka, an ce za a ɗauki abunka, ka ce baka bari ba, ko za ka yi rikici ko za ka yi faɗa, to wannan kaga za ka kaɗa kanka cikin wani matsala. Saboda haka muke kira duk wanda ya kuskura ya taka doka, to in har dokar ta kama su, to yayi haƙuri, kar yayi rikici da kowa. Abinda duk suka zartar a kan shi na hukunci, ka yi haƙuri. Bayan haka za ka iya zuwa ka same su ku tattauna tsakaninka da su, domin mutane na. Ana fahimta? Ko kuma ka zo wurin wanda ke shugaban masu sai da gas ya shige maka gaba domin a zo a tattauna a ga hanyar da ya kamata a bi ta maslaha ba tare da wani ɓacin rai ba, domin mu abin da kullum muke nema zaman lafiya da kwanciyar hankalin al'umma. Na uku, kira zuwa ga masu kayayyaki na abinci ko wani madara ko wani magani ko wani kaza kaza wanda suke sayar da kayayyaki. Wayannan kayayyaki in ka duba za ka ga sun yi périmé, ma'ana sun ƙare aiki. To su ma su ji tsoron Allah. Duk wanda ya kuskura wayannan jami'ai suka kama kayansa, to za a riƙe wayannan kaya domin kyautata lahiyar al'umma da watsa lahiya a cikin al'umma musulmi. Kenan yana da kyawu al'umma musulmi mu ji tsoron Allah. Duk abin da ya zamanto doka ce, to a bi doka domin a zamna lahiya. Sa'annan kuma kai da kanka ka san da abu in ya ƙare aiki, to kai da kanka ka san da akwai matsala tsakani da Allah. Ana ganewa? Kenan da waɗanda za su sake lamba da waɗanda ya ƙare aiki ana sayar ma mutane, to muna tabbatar muku duka wannan daga cikin dokokin da gwamnati ta ɗora su ne fa in aka kan maka za a amshe waɗannan kayayyaki. Da haka mutane su kiyaye kansu, in kunne sun ji, jiki ya tsira. Mu wannan bayani mun yi shi ne saboda al'umma musulmi ko da wani lokaci suna sauraron mu, kuma in suka ga wani abu wanda ya tasa musu hankali suka kai ƙorafi zuwa gare mu. Saboda haka muka hito muka ga ya dace mu yi mobiliser mutane, mu kwatanta muku hanyoyin da ya kamata mutum ya bi domin ya zamna lahiya da waɗanda suke gabatar da waɗannan ayyuka. Allah ka taimake mu, Allah ka taimaki ƙasarmu ta Nijar, Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasarmu ta Nijar, Allah ka taimaki mai girma shugaban ƙasa Général d'armée, Président de la République du Niger Abdourahamane Tchiani, da shi da dukkan mambobin da suke kama masa a cikin wannan gwamnati mai albarka, tun daga babbar kujera har ƙaramar kujera. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.